To ‘'ya'ya ɗin nan da muke haihuwa, akwai wani haƙƙi guda 11 da ke kan kowane yaro ɗaya da aka haihon maka. Ba wai a WhatsApp kai ta tura mutane, wallahi jiya aka samu ƙaruwa wurina, ɗan biyu aka samu, ai wannan na uku kenan, wannan na huɗu kenan, ka maida shi lissafin cazbi da ka jawo shi kenan. To duk wani ƙwara ɗaya da aka haihuwa maka, wallahi akwai haƙƙi ƙwara 11, kuma dole ka wannan haƙƙin yana kanka. A cikin haƙƙin nan guda 11 akwai uku wanda ana neman su wurinka ne tun kahin a haihi yaron. Waɗanne uku ne waɗanda kafin a haifi yaron ake neman su wurinka? Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ko ya ayyuhan nasu kulu min ma fil ardi halalan tayyiba. Na farko abin da ake nema wurinka, wato sinadarin nan da kake sama mace ta haihida, ai hanya abincin da kake ci ne. To farko ana nema wurinka ka ce ka ciwo halak. Idan ka ci abinci na halak, sannan ka zo kai mu'amala da iyalinka har a samu cikin da za a haihuwa. Ba daidai ba ne ka je ka ciwo haramun, sai ka zo kuma kai mu'amala da matarka a haihuwan maka ɗa wanda asalin shi haram ce ka ciwo. Wannan abin farko ana neman shi wurinka, farko ka ciwo halak. Sannan kuma na biyu shine ana neman abin ya zama tsayiban, wato kyakkyawan abu. Matukar za ka riƙa cin abinci mara kan gado, to za ka riƙa haihuwa 'ya'ya marasa kan gado. Ana buƙatar ka ci abu ba lallai sai mai tsada ba, ya zama dai lafiyayyen abinci ne. Shine kulumi ko wannan ai kana ganin bambanci tsakanin 'ya'yan mawadata masu cin abun da suke so da kuma wanda yake hirgice. Ko 'ya'yan kawai a ce su hito kasu yi magana, su biyo su gita su wuce.
Ko rayuwa itatuwa.
Kasu yi magana kawai, eh sosai. Ko itatuwa da ake haihuwa da wanda ko shifka wannan da take hitowa a gona da lahiyayyen wuri wanda yake wal baladu tayyibu ya kharuju nabatuhu bi izni rabbih, a ce wuri ne lafiyayye ya ji taki, da kuma wancan hirgitaccen wuri hako, iri ɗaya ne abin da ke hitowa. To shine kulumin mafil ardi halalan, farko ya zama halak, na biyu kuma ya zama ɗayiban da a haifi yaron ƙwarai.